Barakatuhu. Jama'a, kamar yadda kuke gani, ga mu cikin cibiyar nan ta bincike ta ƙasa da ƙasa wadda ke bincike a game da iri da kuma samar da cimaka, musamman ma akan cikin ƙasashe waɗanda suke fama da yanayin zafi, cewa da ICRISAT Sadore. Muna tare da ɗaya daga cikin jami'an da ke gudanar da bincike a cikin wannan cibiya. Malami, barka da warhaka. To, yana da kyau mu ji sunanka da matsayinka ko?
Mamman Lamina Katsina, yana da programme de sélection na har aiki da wasu irin technology.
Na'am. To Mamman Laminu mai bincike ne game da harkar iri da sauransu. To yanzu gashi nan muna tare da iri daban-daban. To yana da kyau a yi mana bincike game da wato iri waɗanga, ƙaƙa aka yi shibka su ne kuke yi nan ko kuma ƙaƙa ne ake yi da dai sauransu?
Kamar aiki ne muke yi, muna sarrafa iri domin mu huɗu iri wanda zai zo daidai da tahiyar yanayin da ake ciki kwa. Ya zamanto da cewa yanzu cikin wanga lokaci da ake na canjin yanayi, kamar irin yadda ake shuka da yanzu ya canza. Ƙasashe sun sallace, kenan sai da iri wanda mai jimiri. Don muna yin iri wanda ke da jimirin zafi, muna yin iri wanda ke da jimirin me ke cewa cije-cije, cije-cije ma cikin shi iri-iri, kuma muna da iri wanda bai da buƙatar ruwa sosai. Don ya zamanto da cewa duk inda aka shuka su a ƙasar Nijar akwai irin da zai zo daidai da tafiya. To muna aiki da wata cibiyar da ake ce ma Banque de Gènes. Don duk Afirka da da duniya gaba ɗaya ana aiko kamar iri da dama wanda suke tare a nan a wurin su kuwa. Don ku sarrafa daidai da yadda ake da buƙatar shi a nan Nijar, kuma cikin mun yi aiki da yanayin da ake ciki kuwa. Ya zamanto da cewa wanga a misali shi ne ake ce ma hatsi mai gashi. Hatsi mai gashi ne wanda aka sarrafa yana fitowa kuma yana yaƙi da cije-cije na tsuntsaye. Ya zamanto a gashin da ake cewa gashi da ke gare shi yan dogaye yanda tsuntsu baya iya cin shi ba.
Ba iya kaiwa gare shi. Na'am.
Don kenan nan wurin ya zamanto da cewa dan saboda a ƙara bunƙasar da sakamakon da yake ba da an cira. Wala. Wanga shi kuma Mil de Siyaka ake ce mashi. Wani masani ne shi ma da ake ce ma Siyaka da muka aiki da muka zauna muka aiki tare da Bayan ya rasu, sai muka sai aka ba masu aka ba Aka ba shi suna Mil de Siyaka.
shi ma nan ne ya nazari. Aka ba shi.
Wanga Mil de Siyakan da kuke gani. A Maraɗi ko ina san shi ake. Hatsi ne wanda 'yan Maraɗi sun yi na'am da shi sosai saboda wannan cije-cijen da ake zama zuzzuɗa.
Murzuna wani wuri.
Wala baya shiga baya ba wani tsutsa bata shiga shi bata shiga cikin shi kwa. Saboda kabri tauri gare shi kwa. Inda in ta shiga mutuwa za ta yi. Wala kwanta in yana ciki bata iya Mutuwa kawai take, bai kyankyasha.
Ba iya kyankyasha.
Wala. Don hatsi ne kuma yana ba da sakamako mai kyau shi ma. Wanga shi kuma shi ake ce ma dubani. Saboda me yasa ake ce mishi dubani? Lalle cikin yanayin da ka sa shi. Yanayin kwana 19, amma ko baka sa taki isasshe ba, zuwa yake da kyawu. Domin ka zo ka dibe shi, abin da zai kawo maka sakamakon da zai kawo maka kuma mai amfani ba tare da kaya aiki da kaya sosai ba, kuma ba tare da kasa taki da yawa ba, ba tare da kashe kuɗi.
Kenan dai kamar in na fahimce ka, shi duka bincike da nazari na iri da ake nan kamar waɗanda suke dacewa da yanayi na irin na ƙasanmu ne.
Ƙasanmu ba ƙasanmu kaɗai ba, hau
Ƙasashe dai wanda dai musamman akwai zahi hakan ga da sauransu. Na'am.
Don yanzu a misali muna aiki da 'yan Najeriya, duk abin da ke da kuma muna tura Najeriya, muna tura Burkina Faso, muna tura Mali, muna tura Senegal, duk can wani ana jarabo musu sai a kawo mu sakamako kuma da yanda manoma suka yaba su a can ɗin.
To kamar yanzu ita wannan cibiya ta ICRISAT, 'yan Nijar ne kaɗai ke nazari da bincike ciki ko kuma akwai har da 'yan wasu ƙasashe?
Duk duniya ne gaba ɗaya. ICRISAT babbar cibiyar tata tana can India. Wala ana aiki da ƙasashe da dama don saboda a kama ma ƙananan manoma. Ya zamanto a fito musu da husa'o'i wanda zai sa su bunƙashi su sa amfanin noma. Su samu sakamako mai kyawu kuma a yaƙi da yunwa.
To kamar yanzu wannan ziyara da shugaban ƙasa ya kawo a cikin wannan cibiya ta nazari da bincike game da iri da samar da cimaka, kaka kuka fahimce ta kuma kaka kuka ji ta?
To lalle mu dai mun yi wurin mun ji daɗi sosai da shugaban ƙasa zai zo ya ziyarce mu domin ya ga abin da muke yi. Saboda fi sabilillahi za a gani abin da muke yi, kuma muna neman a kama mu domin aikin nan ya je da kyawu. Yau gurin shugaban ƙasa ya zamanto da cewa manomi Ya ji daɗin noma, kuma manomi ya ci amfanin noma. To mu kuma muna nan za mu kama in Allah ya yarda, ta ga duk yanda kamar me yake cewa, yanda za su zo mu da tahiya, za mu daidaita mu tahiya da su, saboda mu ma mu kama mu zo mu gwada musu rawar da yanda ake rawar riƙe noma, yanda kuma manoma Allah ya yarda za su ci amfani. Kuma muna da duk abin da ya kamata, muna da husawo'i, muna da iri, kuma muna da mutane ƙwararru wanda za su je su kwatanta.
To da yake yanzu kamar an samu wani ci gaba cikin wannan ita cibiya, kamar an yi wani haɗin gwiwa tsakaninku da ma'aikatar nan ta ƙasa ANSI, wadda ita kuma ta mai da hankali ne game da nazari da bincike akan abin da ya shahi digital, wato na'urori masu ƙwaƙwalwa da dai sauransu. To kuma an kawo yara waɗanda suka yi ƙoƙari, suke da hazaƙa. To ƙaƙa za a gama wannan bincike naku da wannan abu kuma tahiya ta zamani, ganin cewa abu ne wanda za ya bunƙasa harkoki daban-daban, kasuwanci, noma, kiwon lafiya da dai sauransu?
Voilà, yauwa, wannan tahiya mai kyau ce. Don mi? Saboda yau noma ma ya kamata a ce ya ci gaba. Lalle mu ɗin ma da muke aiki, muna aiki da husawo'i na zamani mai, amma su zaman mu tare da su a yanzu, kuma aiki da zamu tare da su, hulɗa da zamu samu tare da su, don saboda mu ya zamanto mun mai da noman na zamani dandandan. Voilà, ya zamanto da cewa manomi shi kankan shi zai aiki da waya a misali, dan saboda ya yi declaration ko wata irrigation, ban ruwa ko wani abu da yadda ba tare da ya gusa ba, kuma wasu abubuwa kamar duk wasu da yake cewa kamar zai kawo sauƙi sosai a cikin noma. Zai kawo sauƙi sosai a cikin noma. Nan muna tare da su, kuma muna lissafi tare da su, muna kama musu, kuma muna tafiya tare Allah yarda. Don in suna da buƙatar, muna zuwa gare su don saboda mu ba su amsoshi bisa yadda suke son sarrafa wani abu wanda zai zo, wanda zai gyara tafiyar.
Kenan tahiyar dai an ƙara gyara ta, ta kuma yanzu ta zamani.
Daidai yadda ya kamata, tahiyar zamani ce muke muna tare da su.
To madalla, mun gode.